Dama duk wannan labari ne a ce ai mutum yana cikin kabari ma za a tadda shi, a mangare shi, a tambaye shi man rabbuka wa ma dinuka. To in aka tada shi aka yi mai tambayoyi aka faffangare shi, to kuma lahira wace tambaya ce za a yi mai, wani hisabi za a yi mashi? Ba an gama abun ba nan? Kuma sannan idan ka karanta suratul mu'minun can da aka ce qad aflahal mu'minun ɗin nan, da aka gama magana halittar dan adam, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, summa khalaqna nutfata alaqatan, fa khalaqna alaqata mudghatan, fa khalaqna al-mudghata izaman, fa kasawna al-izama lahama, sai aka ce summa ansha'nahu khalqan akar, fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, sai aka ce summa innakum ba'da zalika lamayitun. Bayan kun gama rayuwa, sai Allah ce bayan haka lamayitun, shi Allah zai kashe ku. To sannan sai aka ce summa innakum yawmal qiyamati tub'asun, sannan sai ranar tashin alkiyama za a tada ku. Daga wannan mutuwa da aka ce kun yi, to tashi kuma sai ranar tashin alkiyama.
Gaskiya ne.
Ba a yi magana tadawa cikin kabari ba daga baya. Kuma sannan yanzu da aka ce za a yi maka azabar kabari in ka mutu kahin tashin kiyama, shin idan aka zo cikin kabarin nan aka tada ka, aka mammangare ka, aka yi ma tambayoyi, shin ƙara kashe ka za a yi koko nan za a baka kana kyafce kyafce? Koko bayan an ma tambayoyi an gama sai kuma a ƙara kashe ka a tahi? Ya kamata a tambaye ka. Ba ma ka.